Batun yi wa harajin Najeriya garan bawul da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya aika wa majalisa na ci gaba da tayar da ƙura a ƙasar nan, inda a wannan karan majalisar malaman addinin Musulunci ta Ulama Forum ta bayyana rashin amincewarta da ƙudurin, tare da yin kira da a dakatar da aiwatar da shi. Haka kuma majalisar tattalin arzikin ƙasar da wasu 'yan majalisa sun nuna rashin amincewarsu da ƙudurorin. Amma duk da haka shugaba Tinubu ya ce yana kan bakarsa ta aiwatar da gyare-gyaren tare da kira da a bar majalisa ta yi aikinta. A wata sanarwa da majalisar malaman ta fitar a ranar Litinin ɗin da ta gabata, wadda shugabanta Aminu Inuwa Muhammad da sakataranta Injiniya Bashir Adamu Aliyu da sauran malamai suka sanya wa hannu, sun kuma bayyana cewa a sabon tsarin mafi yawan kuɗaɗen harajin da za a riƙa tarawa wasu tsirarin jihohi ne za su fi cin moriya. Majalisar malaman ta kuma zayyano wasu abubuwa da ta ce ta gano suna ƙunshe a cikin ƙudurorin, waɗanda a cewarta suka sa ta yi fatali da gyare-gyaren. Majalisar ta ƙara da cewa bullo da garan bawul ɗin a wannan lokacin da ake fama da tsadar rayuwa a Najeriya ba daidai ba ne. Dr. Abdulnasir Turawa Yala masanin tattalin arziki ne da ke koyarwa a Jami'ar Dutsen jihar Jigawa, ya yi ƙarin haske dangane da wannan batu.
Haraji wanda yake increasing production shine yake kawo ci gaban tattalin arzikin ƙasa, amma in ba haka ba haraji baya growing economy, production ne yake growing economy. Saboda haka in muka duba akwai su kuma kamar a Najeriya abin da kullum gwamnati take focusing shine tana neman harajin da zai kawo mata revenue ne wajen aiwatar da wasu abubuwanta da take so. So duk lokacin da aka ce ka ƙara haraji akan abubuwa, ko personal income tax ne ko ma menene, wannan zai sa cost of production ya ƙaru. So in cost of production ya ƙaru, dole wasu abubuwan za su yi tsada da mutane ba za su iya siyan su ba. Saboda haka sai dai a daina wannan production din, hakan ya samar da aikin yi, hakan ya haifar da talauci da kuma wasu abubuwa da yawa marasa daɗi.
Kazalika ya kuma ƙara da cewa ƙara harajin zai ƙara kawo koma baya musamman ta fuskar ci gaban tattalin arzikin ƙasa.
Kuma in aka yi haka, yawanci za a zo a samu abubuwa sun zo sun taɓarɓare, kuma za a ga kuɗin da gwamnatin ta karɓa kamar yadda yake faruwa a ƙasar nan ba a yi wani abin kirki da shi ba. Saboda haka ya kamata gwamnati ta duba a halin da tattalin arzikin Najeriya yake ciki da kuma halin da jama'a suke ciki.
A ƙarshe dai majalisar malaman ta Ulama Forum ta yi kira da a janyo ƙudurorin a koma teburin tattaunawa domin a samu matsaya mai kyau dangane da wannan batu.